To menene alamar samun tsira? Sai Allah ya ce,
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah maɗaukaki ya ba da alama ta tsira, Allah ka samu dace da ita. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra, wanda zaka iya gargaɗi gare shi ya amfana shine mai bin wa'azi. Wa khashiyar Rahman bil ghaibi, wanda ke tsoron Allah a fakaice, mai tsoron Allah a ɓoye, mai neman wa'azi. Kaga abubuwa guda biyu Allah ya faɗa. Fa bashirhu bi magfiratin, sai ka masa albishir zai samu gafaran Allah, wa ajirin, zai samu lada karimin mai karimci. Allah ka samu dace da wannan siffa. Saboda ka Allah ya bayyana mana alamomin shari'a guda biyu ne. Inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahman bil ghaibi. Wannan ayar ita ke nuna maka shin kana tare da alamar tsira ko halaka. Idan kana tare da alamar tsira, to zaka ɗauki abubuwa guda biyu ɗin nan. Man ittaba'a dhikra, zaka ga mutum yana neman wa'azi da kanshi. Idan aka ce mutum yana neman wa'azi da kanshi, zai iya kashe kuɗi saboda ya je ji wa'azi a wani gari, zai bar sana'a saboda ya je ya ji wa'azi da kansa. Idan ma yana zaune ne, zaka ga ya fifita jin wa'azi akan kiɗa. To wannan shi ake nufi da ittiba'u zikiri, mutum yana bin zikirin shi kansa. Idan babu alamar shari'a ga mutum, zaka ga bai sha'awar wa'azi, baya sha'awar wa'azi. To abu na biyu shine a samu da tsoron Allah kuma a ɓoye, domin ko da kana bin wa'azi, idan baka tsoron Allah a ɓoye, to wannan bin wa'azin naka shi ma bai da ma'ana. Da abubuwa guda biyu ne: taqwallahi fil ghaibi, yani khashyatuhu fi sirri. Ka ji tsoron Allah a lokacin da kake wajen da ba mai ganin ka sai Allah. Idan har kana da wannan siffa, to akwai alama zaka tsira. Wannan shine malamai suka ce abubuwa guda biyun nan su ne dalilu kamalil imani. Duk mutumin da ya samu guda biyun nan, to imaninsa ya cika, imaninka ya ƙosa, imaninka ya riƙa, ya zamanto kana bin wa'azi sannan kuma kana tsoron Allah a ɓoye. To wannan shi ke sa Allah ya gafarta ma bawa a ranar tashin kiyama. Ai shi yasa in ka dubi ƙarshen aya, Allah ya ce fa bashirhu bi magfiratin, kayi wa mutumin nan albishir da samun gafara. Inda zaka tafi farkon Suratul Mulk aya ta 12, ai abin da Allah ya ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, me ya ce a gaba? Lahum magfiratun wa ajrun kabirun. Wanda zai ji tsoron Allah a ɓoye shi kaɗai, babu kowa, ya ji tsoron Allah, Allah ya ce to ka masa albishir akwai gafara, akwai lada. Kaga a ƙarshe a can Suratul Mulk Allah ya ce lahum magfiratun wa ajrun kabirun. A nan Suratul Yasin fa Allah ya ce fa bashirhu bi magfiratin wa ajrin karimin, wanda ke nuna maka mutum zai samu martaba. Wannan idan aka ce malada alkarim a duk Alkur'ani, to ana nufin aljanna ne. In dai kaga Allah ya ce zai maka sakayya, sakayyar sai ya haɗa ta da kalmar karama, to babu shakka wannan sakayya aljanna ce. Allah ka samu dace da ita. Don haka yasa in ka dawo Suratu Qaf zaka ga amsa, aya ta 31 zuwa 35. Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'idin. Za a matso da aljanna ga masu kiyaye Allah, ba ta da nisa a ranar tashin kiyama. Haza ma tu'aduna, sai a ce kun ga aljannan nan ita ce dama aka yi ta muku alkawarinta, likulli awwabin hafizin. To sai aka ce suwaye aka yi musu alkawarin aljanna? Man khashiyar rahmana bil ghaibi, wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye. Ashe kaga kenan da Allah ya ce ajirin karimin a Suratu Qaf, sai ya tabbatar mana gidan aljanna ne. Waye yake samun gidan aljanna? Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi.
Wannan shine zuwa a suratul Mulku. A suratu Yasin fa, man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi. A suratu Qaf, man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munibin. Ashe kaga sakamakon wanda ya ji tsoron Allah a ɓoye ita ce gidan aljanna. Babu ko shakka, ka samu gafara, ka samu gidan aljanna, abubuwa guda biyu. Allah ya ce udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud. Ku shiga gidan aljanna kuma wannan rana ce ta dawwama. Sai Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Duk abin da suke so akwai shi a gidan aljanna, sannan kuma muna da ƙari. Idan ma zuciyarka bata ma ba, to Allah zai baka abin da kake so. Wannan yasa aka samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hadisi da aka samu waɗanda suke tabbatar da addu'o'in da manzon Allah yake a sallah bai fashi, bai barin su. Wannan ya zo ta riwayar Ammar bin Yasir. Wannan ya zo ta riwayar Ammar bin Yasir, hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 304 da kuma Sahihu Abi Dawud. A wannan hadisi Ammar bin Yasir ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya da'u bihi. Ammar bin Yasir ya ce Annabi yana wannan addu'ar a sallah baya barinta. Allahumma bi ilmika al-ghaibi wa qudratika, Allahumma bi ilmika al-ghaiba wa qudratika ala al-khalqi ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idza alimta al-wafata khayran li wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahadati wa kalimatal ikhlas fi ar-ridha wal ghadab. Wannan addu'ar manzon Allah bai barinta, kamar yadda Ammar bin Yasir ya faɗa. Kuma addu'a ce da ya kamata a ce mutum yana yin ta a sallah, saboda duk sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin gabatar da wannan addu'a. Tana daga cikin addu'o'in manzon Allah wanda ya kamata a ce musulmi ya riƙe babu fashi. Ka samu tsoron Allah a ɓoye, don ba kowa da ke da wannan siffa ba, sai wanda ya samu kamalul iman. Wanda imaninsa ya cika, to shine wanda zaka samu yana tsoron Allah a fakaice, yana tsoron Allah a ɓoye, ba wai a gaban mutane kawai ba. To shi yasa Annabi yake wannan addu'a. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah da ya kawo a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujalla na 16, shafin 172, ya ce yuqalu inna ma yuhadhdhiru man yaqbal wa inna ma yantafi'u bil ilmi man amila bihi. Wato abin da aya take karantar da mu, inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahman bil ghaib. Waye wanda wa'azi yake amfana sa? Sai Allah ya gaya mana alamomi guda biyu. Na ɗaya, mutumin da yake bin wa'azin. Idan kaga kana sha'awar ka ji wa'azi, har ma zaka iya cire kuɗi ka saya, ko zaka nemi aro ka sa, zaka iya ɗaukar lokaci kana sauraron wa'azi, to akwai alamar shari'a tare da mutum. Idan zuciya ta bushe, mutum ba zai sha'awar hakan ba. Zaka ga ko da karatun Alkur'ani aka sa, zaka ga gyangyaɗi ya kama mutum, yana son yayi bacci, bai son wannan wa'azin, yana Allah Allah a kashe. Amma idan ka ga mutum yana bin wa'azi, to akwai alamar tsira tare da shi. Allah ka samu dace da shi.